To jama'a, kamar yadda na muku alkawari, yau zan kawo muku cikakken bidiyon yadda ake yin manja a kudancin Najeriya. Don haka yana da kyau ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin sanin yadda ake sarrafa manjan da muke zuba a ciki. Amma kafin nan, ku taimaka ku mana subscribe, ku mana follow, ku mana like, ku sharing. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, bara mu fara. Da fari dai wa'annan su ne bishiyoyin kwakwar manja kamar yadda kuke gani. A jikinsu ne ake ciro kwakwar sannan a sarrafa ta ta koma manja. Wannan kuma ita ce kwakwar manjan bayan an ciro ta daga saman bishiya, kun ganta a dunkule. To haka za a cire ta ɗaya bayan ɗaya, za a bubbuge ta. Bayan sun kakkaɓe kwakwar jikin itacen, sai a ringa ɗibar ta a roba ana zubawa a cikin drum. Wannan drum ɗin za a ɗora shi kan wuta, amma ba za a zuba ruwa a ciki ba. So wutar za ta silala ta, za ta gasu kamar soyuwa kenan. So wannan shine process na farko kenan. Idan ta dafu kuma sai su kai ta wajen niƙa. Nan gurin nan ne inda suke niƙa dafaffiyar kwakwar kamar yadda kuke gani. Za a zuba ta a cikin wannan injin. Injin ne zai ringa matse man yana raba gashin da kwakwar kamar yadda kuke gani. Bayan ya niƙu kuma sai a kwashe shi daga cikin wannan inji. A yanzu ne kuma za a je wajen asalin aikin. Idan sun kwashe sai su tafi da shi cikin wani rami. A wannan ramin nan za su zuba wannan kwakwar manja da aka niƙa kamar yadda kuke gani. Sai amfani da wani inji na ban ruwa wajen jawo ruwa a zuba cikin wannan rami. Sai an tabbatar da ruwan ya sha kan wannan kwakwar manja da aka zuba a ciki. Idan ramin ya cika da ruwa, sai wannan mata ta nannaɗe bujenta ta tanjama ciki kamar da kuke gani, tana kwaɓa shi kamar tana kwaɓa laka. Haka za su yi ta tattakawa suna raba kwakwar da gashin, shi kuma manjan zai ringa yo sama. Duk wannan ruwan da kuke gani kamar kumfan manja, to wannan kumfan ita ce manjan. Bayan kumfar ta gama tasowa, sai su samu roba su ringa reɗewa suna kwashe kumfar da ke sama. To wannan shine asalin manjan. Sai su ƙara haɗa wuta su mai da wannan kumfa cikin wannan drum. Za a dafa ta na tsawon lokaci kamar yadda kuke gani yanzu tana kan wuta. Wannan kuma ita ce kwakwar manjan da aka cire daga cikin wannan rami. Bayan sun gama kwaɓa ta sun cire gashin, sai su cire kwakwar. Wannan kumfa sai ta ɗau awanni mai tsawo, sai ruwan ya ƙone ya bar manjan tukunna za a kwashe. Nan kuma bayan an kwashe awanni 2 ana dafa wannan kumfa, kun ga yanzu ruwan ya fara ƙonewa yana barin manjan. To jama'a, manja ya haɗu kamar yadda kuke gani, ruwa ya ƙone ya bar zallan manjan, yanzu kuma kwashewa ya rage. Yanzu kuma manja ya haɗu, sun fara kwashewa suna ɗura a jarakuna kafin a kai kasuwa.
Ya fole. Ya fole nan.
To masu kallo na, wannan shine cikakken bidiyo akan yadda ake yin manja a kudancin Najeriya. Me za ku iya cewa? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Idan bidiyon kuma ya burge ku, ku yi follow, ku yi like, ku yi share, sannan ku yi subscribe. Kar ku manta ku sauke manhajar ɗan Sub akan wayoyinku domin siyan ingantacciyar data mai rahusa. Ku garzaya zuwa Play Store domin saukewa. Na gode.